Tsaya haka. Ku wanda kuka musulunta a yau, dama dai mun san manoma ne, mazajen kuma manoma ne, ga sunan suna ji mazajen. Kuna noma ko? To noma yana buƙatar taki? Alhamdulillah. To yau kai namiji za a baka buhun taki guda ɗaya. Ke ma mace, mun san kina zuwa gona, ke ma za a baki buhun taki ɗaya. To banda wannan akwai ƙari, akwai ƙari, ba a gama ba. A saurara, kowace daga cikinku akwai wani bawan Allah da ya taimaka da ba da turmin atamfa sadaka fi sabilillahi. Saboda haka kowace daga cikinku za a ba ta turmin atamfa sabo. Ku kuma maza, kuma za a ba ku shadda wacce za ku ɗinka kaya da za ku sa, shadda sabuwa. Ba gama ba. Ko in tsaya haka? To a saurara, kowace da kuma kowanne za a bata naira na gugan naira 10,000. Shi ma namiji za a ba shi naira 10,000. To sannan kuma kun san addinin musulunci ba a baki kawai yake ba, a aiwatarwa yake. Kuma aiwatarwa ba ta yiwuwa sai an iya rubutu da karatu. Saboda haka za a ba ku littattafai, kowace kowanne za a ba da littafi guda ɗaya wanda zai koya maku aiwatar da addinin musulunci. Zai koya maku da tsarki, zai koya maku da alwala, zai koya maku yadda za ku yi sallah da dai sauran abubuwan da suka kasance dole a wajen aiwatar da addinin musulunci. Amma fa ƙarshenta malamai za su biyo ku domin su koya maku addinin musulunci a aikace. To muna muku fatan alheri. Saboda haka akwai takarda da kowa aka baku. Wannan takarda in ka miƙa ta kati ne. Taki dai ba za ku iya ɗaukarsa a yanzu ba, amma mun sa a cikin mota. Tare za ku tafi da takin ku. Kun san mu sha yanzu ne magani yanzu. Saboda haka taki za a sa shi a cikin mota babba, za ku tafi tare da shi in an je can ƙauyukanku, sannan kowa zai ɗau takinsa. Amma kuma 10,000 yanzu yanzu ne, atamfa yanzu yanzu ne, littafi yanzu yanzu ne. To jama'a, assalamu alaikum.